Za mu fara ne da ƙasar Kenya, inda aka kama masu zanga-zanga da dama a karambattarsu da 'yan sandan ƙasar. 'Yan sandan Kenya sun tsare akalla masu zanga-zanga marasa makami 53, a ciki har da wani ɗan majalisar dattawa na jam'iyyar 'yan adawa, wanda ya shiga cikin 'yan zanga-zangar nuna adawa da wani sabon salon cafke masu sukar gwamnatin da ba a bayyana ba. Hotunan bidiyo daga Nairobi, babban birnin Kenya, sun nuna yadda 'yan sanda suka yi yunƙurin tarwatsa 'yan zanga-zanga ta hanyar jefa barkonon tsohuwa kan masu zanga-zangar wanda ke riƙe da sarƙa da kuma rera taken nuna adawa da gwamnatin.
What we're calling for, what we're demanding is for young people.
Abin da muke kira da shi kuma abin da muke nema shi ne a saki matasa waɗanda aka kama. Muna da kundin tsarin mulkinmu, muna da doka, idan akwai wani batu kira mutum a bincike shi, idan yana da laifi a kama shi. Wannan salon rayuwar kama mutane ba gaira ba dalili ya kamata a ce ya ƙarshe a ƙarni na 20. A tattare da kundin tsarin mulkinmu na yanzu, a matsayinmu na matasa mun fahimci 'yancinmu kuma muna da 'yancin faɗin albarkacin bakinmu, yin ƙungiyoyi da kuma taro.
Yayin da aka harbo hayaƙi mai sa hawaye, 'yan sanda sun zo a kan dokuna inda suka tsare ɗan majalisar adawa Okiya Omtatah da Reuben Kigame. Wani makahon mawaƙin bege ne kuma wanda ya taɓa zama ɗan takarar shugaban ƙasa na lokaci ɗaya, waɗanda su ma sun shiga zanga-zangar nuna rashin amincewa da tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba da gwamnatin ke yi. Gwamnatin Shugaba Ruto, ki daina kame mutane. Wannan wani mataki ne na gwamnati wanda ke harin masu sukarta. Wannan mulkin ya zama na 'yan damfara, kuma muna nan muna sake kira ga gwamnati da ta dawo cikin tsari. Muna buƙatar gwamnati da ta bi doka ko kuma ta bar ofis. A cikin wani faifan bidiyo da aka watsa a shafin X, Okiya Omtatah, ana ganin shi zaune a ƙasa a wani waje wanda ya kama da kurkuku tare da wasu mutane da dama suna jayayya da jami'an tsaro. Zanga-zangar ta Kenya ta biyo bayan rahotannin cafke mutane da dama a 'yan watannin nan. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ɗora laifin kame mutane ba bisa ƙa'ida ba ga 'yan sanda da jami'an leƙen asiri na Kenya. Aƙalla masu sukar gwamnati 82 ne ake zargin sun ɓace a Kenya tun bayan ɓarkewar zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a watan Yuni da Yuli na shekarar 2024. An ba da rahoton ɓacewar mutane bakwai tun farkon watan Disamba. A ƙarshen makon da ya gabata ne shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya yi alkawarin kawo ƙarshen garkuwa da ake yi da mutane a ƙasar da ke gabashin Afirka. Lamarin da ke gani ya yi ƙasa a gwiwa, kuma dama tun farko ya kira ɓacewar mutane a matsayin labaran ƙarya. Sai dai kuma shugaba Ruto bai amince da hannun gwamnati ba a ɓacewar mutanen. A maimakon haka ya ce ya kamata iyaye su kula da 'ya'yansu. Ana zargin jami'an tsaro a ƙasar da ke gabashin Afirka da kama mutane ba bisa ƙa'ida ba, lamarin da a kullum suke musantawa. Ana zargin cewa sace mutanen ya biyo bayan jerin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka fara a watan Yunin wannan shekara. Tun da farko dai zanga-zangar ta fara ne da nufin yin watsi da wani shirin ƙara haraji da aka shirya yi. Daga ƙarshe zanga-zangar ta rikide zuwa wani rikicin ƙabilanci a Kenyar, lamarin da ya zama babbar barazana ga gwamnatin William Ruto.
Finance protest of June, that is
An fara ɗaukar wannan mataki ne bayan shugaban ƙasar ya shiga gidan talabijin na ƙasar ya ce zai bi diddigin mutanen da suka shiga majalisa suka yi zanga-zanga. A lokacin ne aka fara garkuwa da mutane. Yanzu haka zargin sace mutanen ya sa ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adam sun yi gargaɗin cewa Kenya na komawa cikin mawuyacin hali na ɓacewar masu sukar gwamnati. Kamewa da azabtar da 'yan adawa ya zama ruwan dare a ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Daniel Moi. Masu zanga-zangar da dama sun gudanar da zanga-zangar nuna adawa da cafke mutane da ake yi a 'yan kwanakin nan, musamman a manyan biranen Nairobi da Mombasa da Eldoret, suna ɗauke da hotunan waɗanda aka sace ɗin suna kira da a sake su.
I am here so
Na zo nan ne don a sakar min yarona. Wannan yarona ne. Ina roƙon gwamnati don Allah ta faɗa min inda yake. Gara a kashe ni a nan, ina nan da sauran mutane da yawa ma suna nan. A sakar mana yara.
A cikin makon nan ne dai wata kotu a Nairobi ta yanke hukuncin cewa 'yan sanda su gaggauta sako wasu mutane biyar ba tare da wani sharaɗi ba, waɗanda wasu da ba a san ko su wane ne ba suka yi garkuwa da su a ranar 21 ga watan Disamba. Kotun ta umarci 'yan sanda da su gabatar da mutanen biyar da ake kyautata zaton masu sukar gwamnatin William Ruto ne a gaban kotu ko kuma a bayyana inda suke. Daga ƙarin haraji sai kashe 'ya'ya mata, yanzu kuma garkuwa da mutane.
Yayin da duniya ta shiga shekarar 2025, abin tambayar a nan shi ne, shin William Ruto zai mayar da Kenya zamanin baya na mulkin zalunci da kama-karya?